Haruna Mudi ɗauke da labaran barka da asuba.
To za a ji cewa karuwar rikicin siyasa na haddasa fargaba a Kano gabanin zaɓen 2027. 'Yan majalisa 18 sun koma jam'iyyar ADC tare da shiga bin sahun Peter Obi da Rabi'u Musa Kwankwaso. Majalisar Dattawa ko ta takarar shugabanci ga 'yan majalisa ta 10 a majalisar kaɗai. Ƙetare, Amurka ta dakatar da rakiyar jiragen ruwa a mashigar Hormuz yayin da tattaunawa da Iran ke ci gaba a can yankin. To mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da safiya, da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. A cikin labaran barka da asuba na wannan rana da take zama 17 ga watan Zulƙada shekara 1400 bakwai bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da take kasancewa 6 ga watan Mayu na shekarar 2026 miladiya. Sai kuma a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. To bari mu shiga cikin labaran gadan-gadan, inda mazauna birnin Kano ke bayyana ƙarin damuwa akan sake barkewar rikicin siyasa da ayyukan 'yan daba gabanin babban zaɓen 2027. Jihar Kano dai ta fuskanci karuwa a hararen siyasa har ma da a wasu wurare da ake ɗauka a matsayin masu matuƙar tsaro tun daga watan da ya gabata. Wani bidiyo da ke yawo a kafafen sada zumunta ya nuna waɗansu da ake zargin 'yan daba ne na siyasa sun kai hari ga wani mutum a cikin wani asibiti mai zaman kansa a kusa da gidan gwamnati jim kaɗan bayan rantsar da sabon mataimakin gwamna. Wannan dai ya biyo bayan rahotanni na baya-bayan nan na hare-hare da lalatawa da kuma kwashe kayayyaki a kasuwar wayoyin hannu ta Farm Center da kuma kwacen wayoyi akan titin zuwa gidan gwamnati yayin ziyarar uwar gidan shugaban ƙasa zuwa Kano. To nan ko masu ruwa da tsaki a siyasa a can mazabar Kiru da Bebeji sun cimma matsaya baki ɗaya na amincewa da Abdulmumin Jibrin Kofa domin sake neman kujerar majalisar wakilai a karo na biyar. An cimma wannan matsaya bayan wata tattaunawa mai faɗi tsakanin manyan shugabannin siyasa a mazaɓar. Shugaban masu ruwa da tsakin dai, Ahmad Aliyako, ya sanar da amincewar, yana mai bayyana cewar an yanke hukuncin ne bisa la'akari da tarihi da kuma ayyukan Ƙofa. Da yake mai da martani da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yaba da masu ruwa da tsakin a bisa cimma matsaya guda, yana mai bayyana cewar hakan alama ce ta bunƙasar siyasa da kuma ci gaban haɗin kai. Wasu sabbin bayanai na nuna cewa jam'iyyar NDC ta warware rikicin shugabanci da ya kunno kai a reshenta na jihar Kano, inda ta sake tabbatar da Honorable Usaini Isa Mai Riga a matsayin halattaccen shugabanta. Tun da farko dai Mai Riga ya zargi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da yunƙurin ƙwace tsarin jam'iyyar a jihar Kano bayan shigarsa cikin jam'iyyar. Shigar tasa dai ta haifar da rashin jituwa cikin jam'iyyar, inda waɗansu mambobin jam'iyyar ta NDC suka fara tambayar ko Mai Riga zai ci gaba da kasancewa a matsayin shugaban jam'iyyar. Mai Riga, wanda tun da farko ya ki amincewa da yunƙurin cire shi daga kan muƙamin, ya jaddada cewar yana nan akan matsayinsa na halattaccen shugaba, kuma ya ce ba zai sauka ba har sai an bi ƙa'idojin da suka kamata. Ficewar Peter Obi da Rabi'u Musa Kwankwaso, manyan jigajigan adawa a ƙasar nan guda biyu, ta raunana jam'iyyar ADC a majalisar dokoki ta ƙasa. Jam'iyyar NDC ta samu babbar nasara a jiya da ƙarin mambobi guda 17 a majalisar wakilai da kuma sanata guda ɗaya. A makonnin da suka gabata jam'iyyar ta ƙara faɗaɗa ƙarfinta bayan Seriake Dickson mai wakiltar Bayelsa ta Yamma ya so ya sheƙa daga jam'iyyar PDP zuwa cikin jam'iyyar ta NDC. Sababbin 'yan majalisar dai sun fito ne daga jihohi irin su Kano da Anambra da Lagos da Enugu da Edo da jihar Rivers da kuma jihar Kogi, ciki har da Sanata Rufa'i Sani Hanga da ke wakiltar Kano ta Tsakiya, yadda suka danganta matakin nasu da rikice-rikicen cikin gida da suka dabaibaye jam'iyyar ADC a matsayin babban dalilin ɗaukar matakin.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya nemi majalisar dattawa ta tabbatar da naɗin Joseph Tegbe a matsayin ministan wutar lantarki bayan murabus ɗin Adebayo Adelabu. Haka kuma ya buƙaci a tabbatar da Ambasada Sola Nicoloye a matsayin ƙaramin ministan harkokin ƙasashen waje. Sannan kuma shugaban ƙasa Tinubu ya buƙaci a tabbatar da Rabiu Umar a matsayin babban darakta na hukumar kula da harkokin man fetur ta ƙasa. An isar da waɗannan buƙatu ne a cikin wata wasiƙa da aka karanta zoren majalisar ranar Talata ta bakin shugaban majalisar dattawa, Sanata Godswill Akpabio. A nan ma dai majalisar dattawa ta gyara dokokin gudanar da aikinta domin takaita cancantar zama shugaban majalisar zuwa kan 'yan majalisa ta 10 kawai. Matakin ya biyo bayan wani zama na sirri da aka gudanar a jiya. Bayan haka kuma 'yan majalisar suka amince da sababbin sharuɗan da nufin ƙarfafa tsari da kuma ƙwarewa a majalisar. A ƙarƙashin sababbin dokokin da sai sanata ya kai wa'adi biyu kawai zai cancanci tsayawa takarar manyan mukamai. Sanatan da ke wakiltar Edo ta Arewa, Adams Oshiomhole, ya buƙaci a soke lasisin kamfanonin Afirka ta Kudu da ke aiki a Najeriya, ciki har da kamfanin MTN da kuma MultiChoice masu DStv, a sakamakon sabbin hare-hare na kyamar baki da ake kaiwa 'yan Najeriya a ƙasar. Hakan na zuwa ne yayin da majalisar dokoki ta ƙasa ta Allah wadai da sabon farmaki, tana mai kira ga gwamnatin tarayya akan ta ɗauki matakan diflomasiya da kariya ba tare da wani ɓata lokaci ba domin kare 'yan Najeriya da ke ƙasashen waje. Adams Oshiomhole ya ba da shawarar cewar Najeriya ya kamata ta ƙwace kamfanin MTN tare da janye lasisin aikinsa, yana mai bayyana cewar kamfanin yana samun kuɗaɗe masu yawan gaske yayin da 'yan Najeriya ke fuskantar tsangwama a can Afirka ta Kudu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gana da masu zuba jari na duniya a birnin Paris na ƙasar Faransa, inda ya bayyana dalilan aiwatar da sababbin sauye-sauyen tattalin arziki a cikin sauri. Tinubu dai, wanda ya bar Najeriya a ranar Lahadi zuwa ziyarar aiki ƙasashe guda uku, ya bayyana cewa sauye-sauyen na da nufin kawar da tangarɗar tattalin arziki da kuma daidaita manyan alamomi domin samar da ci gaba mai ɗorewa da haɗa kowa da kowa. Ya bayyana cewa gwamnatinsa na ƙoƙarin zurfafa sauye-sauye tare da ƙara gaskiya da a dukkanin matakai na harkokin man fetur a ƙasar nan. Shugaban ya kuma bayyana cewa yana aiwatar da dabarun tsaro masu wato a fannoni daban-daban, ciki har da rarraba ikon 'yan sanda da kuma daƙile hanyoyin samun kuɗaɗe da ake ɗaukar nauyin ta'addanci. Wanda ake tuhuma na huɗu a shari'ar zargin yunkurin juyin mulki da a gaban babbar kotun tarayya da ke Abuja, mai suna Zakari Umaru, ya musanta cewar yana da masaniya akan wani shiri na kifar da gwamnatin shugaba Tinubu. Umarin da ma'aikaci a sashen kula da gyare-gyare na fadar shugaban ƙasa ya yi bayani a cikin wani bidiyo da aka gabatar a kotun a matsayin wani ɓangaren hujjoji na masu ƙara. A cewarsa dai, da farko ya ɗauki ma'aji da wato ɗaya daga cikin waɗanda ake tuhuma a matsayin ɗan kasuwa mai zaman kansa da ke son bashi wani aikin lantarki a wani gida da ake ginawa. Wanda ake tuhumar ya kuma amsa cewar ya raka Usman zuwa cikin fadar shugaban ƙasa, yana mai bayyana cewa jami'an tsaro sun ba shi damar shiga bayan ya bayyana cewa mutumin ya zo wurinsa ne domin su tattauna. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta sallami tare da wanke tsohuwar shugabar ma'aikatan gwamnatin tarayya Winifred Oyo Ita daga zargin badakalar kuɗaɗe na naira miliyan 570 da hukumar EFCC ta shigar a kanta. Mai shari'a James Omotosho ya amince da buƙatar watsi da ƙarar akan Oyo Ita da masu da waɗansu da wasu mutane guda takwas, yana mai bayyana cewa EFCC ta gaza kafa hujja mai ƙarfi a kansu bayan kusan shekara 6 ana gudanar da shari'ar. Mai shari'ar ya bayyana shari'ar a matsayin wacce aka gina ta bisa zato da shakku da kuma rashin ingantaccen bincike. Ya kuma bayyana cewar masu ƙara sun gaza tabbatar da cewar kuɗaɗen da ake zargi sun fito ne daga haramtattun hanyoyi. To a nan kuwa wata alkali a can jihar Lagos ta dakatar da sauraron shari'ar gano musabbabin mutuwar jariri dan watanni 21 Masta Nkanu a dace, dan fitacciyar marubuciyar nan Chimamanda da kuma Ebere Isiavwe. Alkalin majistiri dai a Tinuke, alkalin majistiri Adetunji ta bayyana cewar Da shari'ar ne har sai an samu ƙarin umarni daga babban alkali da ke gudanar da bincike, mai shari'a Mojisola Dada. Kafin yanke wannan hukunci dai, Majistare Adetunji ta tambayi babban lauyan gwamnatin jihar Lagos kuma kwamishinan shari'a na jihar, Lawal Pedro San, a kan dalilan jinkirta shari'ar a wato a gaban kotuna. Tun da farko dai kotun ta samu bayanin cewa babban lauyan ya nemi a dakatar da sauraron shari'a har sai an kammala wata ganawa da dukkanin bangarori da abin ya shafa. Yana shan waɗannan labarai na barka da asuba ne daga nan Arewa Rediyo, mita 93.1 a zangon FM.
Gogewar Alhaji Usman Bala, tsohon PPS, ta sa shi samun nasarorin riƙe madafun iko daban-daban. Akan nema ta sa matashi Bashir Adamu Adakawa ke isar da saƙon al'ummar Kano ta Tsakiya na fatan koko ya koma masaki a shekarar 2027. Al'ummar Kano ta Tsakiya suka sa shi ya nemi takarar sanatan Kano ta Tsakiya a jam'iyyar APC. Idan ya samu tikitin takarar sanatan Kano ta Tsakiya, shi kenan nasarar gwamnatin Abba da shugaban kasa Bola Tinubu ta tabbata da yardar Allah. Wannan sako ne daga Bashir Adamu Adakawa.
Maganar ilimi kuma san san kayan aiki.
A kiraye-kirayen al'ummar wannan jihar tamu mai albarka, hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Profesa Dahiru Sale Muhammad ya amsa wannan kira. Ana sanar da ɗalibai, iyayen yara, ana ci gaba da sai da katin wato scratch card na neman shiga makarantun kimiyya da fasaha na jiha. Kuma akwai littafin shirya jarabawa, tambayoyi da amsoshinsu na kimanin shekaru 10. Don haka sai ku hanzarta domin ku nemi naku a hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha na jihar Kano da ke kan titin Jami'ar Bayero, daura da sabuwar ƙofa, domin ku nemi naku. Sanarwa daga hukumar kula da makarantun kimiyya da fasaha ta jihar Kano bisa shugabancin Profesa Dahiru Sale Muhammad.
Kayan karatu da yin
To madalla, za a iya kallon labaran na barka da asuba daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin na sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Ana ma kuma iya sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula. Yanzu labaran zai tsallaka ƙasashen ƙetare, inda Amurka ta sanar da dakatar da aikin jiragen ruwanta na taimakawa jirage da suka makale su ratsa mashigar Hormuz na ɗan wani lokaci. Shugaban Amurkan Donald Trump ya bayyana cewa aikin, wanda aka fi sani da wato tabbatar da 'yanci, za a dakatar da shi ne na ɗan lokaci bisa yarjejeniya, yana mai nuni da gagarumin ci gaba da aka cimma a yarjejeniya da Iran. Kafafen yada labarai na Iran sun bayyana ci gaban a matsayin nasara, suna masu cewar dakatarwar na nuna cewar Amurka ta ja da baya bayan da ta kasa sake buɗe wannan muhimmiyar mashiga ta ruwa ga baki ɗayanta.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To fasfo ɗin Najeriya ya samu ƙarin matsayi guda shida tun bayan hawan shugaban ƙasa Bola Tinubu kan mulki a watan Mayun shekarar 2023, daga matsayi na 95 a duniya a watan Janairun shekarar 2024 zuwa matsayi na 84 a sabon jadawalin watan Afrilun 2026. Sai dai yawan ƙasashe da masu fasfo ɗin Najeriya za su iya ziyarta ba tare da biza ba ya ragu da ƙasashe guda biyu. Hakan na zuwa ne yayin da ƙasashe kamar su Habasha da Zambia da Zimbabwe da Lesotho da Somalia da Mauritania da Sao Tome da sauransu suka sauya tsarin su na zuwa buƙatar biza ga 'yan Najeriya a 'yan shekarun baya-bayan nan.
Za ku saurari labarin wasanni.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta kai matakin wasan ƙarshe na gasar Champions League karo na farko cikin shekaru 20 bayan da Bukayo Saka ya zira ƙwallo guda da ta ba su nasara akan Atletico Madrid a daren da ya gabata. Ƙungiyar dai ta Mikel Arteta, wadda yake jagoranta, ta yanke Wato ta samu wato wasan zagaye na biyu kenan na kusa da na ƙarshe da ƙwallon da Saka ya zira a ƙarshen rabin lokaci bayan an dawo daga hutu a filin wasa na Emirates mai cike da wato farin ciki a lokacin da aka fafata wasan. Arsenal, wadda ta tashi kunnen doki 1-1 a wasan farko a Madrid a makon da ya gabata, ta wato ta tsaya daren bayan ƙwallon da Saka ya zira, wadda kuma hakan ya bata damar tsallakawa da jimillar 2-1. Tuni sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mu sallama ga maimacin muhimman kanun su. Ko an ji cewa karuwar rikicin siyasa da ayyukan 'yan daba na ƙara haddasa fargaba a Kano gabanin zaɓen 2027. Majalisa 18 sun koma jam'iyyar NDC tare da abin sauran Peter Obi da Kwankwaso. Majalisar dattawa ta takaita wa takarar shugabancinta ga 'yan majalisa ta 10 kaɗai. Sannan kuma a ƙetare, Amurka ta dakatar da aiki rake jiragen ruwa a mashigar Hormuz yayin da tattaunawa da Iran take ci gaba. To, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM, sai Abdulrahman Balaraba Isa wanda shine tsara labaran kamar yadda aka ji. Kamaluddin Muhammad ya sarrafa na'ura domin sa damu da ku a wannan safiya. Suna na Nura Haruna Mudi nake cewa karin magana mana cewa ba a cin ɓaure sai an tona cikin sa.